Tuni dai malamin aka sa shi a mota domin komawa gidan ajiya da gyaran hali na Kurmawa bayan da aka tashi daga zaman na yau. Kai tsaye daga shafin Premier Radio a kan mita 200.7 a zangon FM. Kuma bisa al'ada, idan Allah ya so, a jerin labaranmu nan gaba kaɗan, mai sauraro, za mu kawo maka yadda ta kasance a zaman na yau. Har yanzu dai gashi jami'an gidan ajiya da gyaran hali ana ta shirye-shirye ne na ganin an haɗa jami'an da kuma wato shi wanda ake tuhuma, Malam Abdul Nasiru Kabara, domin dai komawa can gidan ajiya da gyaran hali, kasancewar a yau an kammala wato zaman na kotun a yau. Da alama dai takardar karɓa wanda ake ajiyewa ita aka kawo jami'an gidan ajiya da gyaran halin a halin yanzu. Tuni daga nan dai harabar babbar kotun ɗaukar ƙara ta shari'ar musulunci da ke Ƙofar Kudu. Yanzu kuma za mu koma ga wato ainihin lauyoyin shi lauyan wanda ake tuhuma, Barista Dalhatu Shehu Usman, domin mu ji abin da yake cewa.
Wannan gabar ta fito, tambayoyin da aka yi da amsa da aka ba da shi ya bayi zuwa ga neman a sallame shi, domin sai na fahimci duk inda suka sa gaba ma ba abin da suke tuhumarsa ba ne. Wato kowa ya sani cewa a gari cewa ana tuhumarsa ne wai da an ce ya yi ɓatanci zuwa ga annabi. To amma cajin da ike gaban kotu ba fa ya yi ɓatanci ga annabi ba ne ba. Ya faɗi magana ya ce Buhari ne ya faɗa, amma Buhari bai faɗi wannan lafazin ba, ko da da akwai a ma'anar. Kaga kenan ana tuhumarsa ne bisa ya yi wa Buhari ƙarya, wanda ma bai amsa cewa ya yi ba. To mun fahimci cewa abin da yake gaban kotu, ko ma da tabbata yi, ba fa tuhuma ce fa akan an yi wa annabi ɓatanci ba, a an yi wa Buhari ƙarya.
Sun ma soke ka akan wai riga malam masallaci.
Eh to ai su suke ganin kamar riga malam masallaci. Na kawo dokar da ta ce a kowane gaba in dai ba a yi hukunci ba za ka iya raising validity ko illegality na caji, cewa ba daidai ba ne ba, don haka asalin wanda take tuhuma. Abin kuma da nake cewa shine tunda da asalin cajin ma is defective, wanda ko da fa ta tabbata an tabbatar da laifin ma ba za a yi masa hukunci a kai ba, to me amfanin a tsaya ana yin shari'a kai? Abin da muke cewa shine sashe 382 ba cikin baka na penal code cewa i wanda yi batanci ga annabi, amma su kuma suna cajin sa da wanda ya faɗi magana ba daidai ba akan Imamu Buhari. To kaga ya sha bamban kenan. Don haka ana cajin sa da abin da yake not known to a written law. Yawa abin da shi suka faɗa, sun ba da background, shimfiɗar laifin da aka yi yasa suke tuhuma ƙarƙashin sashe na 382. To amma shi wancan sashe i defining maganar blasphemy din kwata-kwata yana magana ne akan abin da kai kai tsaye zuwa ga annabi. Shi kuma shi a gaban kotu ba. Su a kotu kamar maganar Imamu Bukhari ake, maganar Imamu Musulmi. Shi sa muka ce to kwata-kwata ma ai shafin kenan ba daidai ba ne ba. Idan kuma suka ce a'a, wai za su ɗauki ma'ana ne su yi kwaskwarima, duk da cewa ba annabi aka ce yayi wa ya faɗa akan magana akan sa ba daidai ba, suke so su danganta shi da cewa a'a, yayi batanci ga annabi bisa ma'ana kenan. Yawa to su ma kuma ai akan abin da suke tuhuma suke ne cewa eh ba daidai ba. Sun ce ya faɗi kalmar fyaɗe bayan a cikin lafazin hadisin babu kalmar fyaɗe, duk da akwai ma'ana ta fyaɗe. Suka ɗauko ma wata kalma da kansu ma suka yi amfani da ma'anar suka faɗa, suka ce ka yi wa annabi ƙage da zina, ka ce Imamu Bukhari ya ce wata mata ta ce tana da sha'awar annabi, ya ce ki je ki can wani lungu zan zo in biya miki buƙatar. Don haka to wannan buƙatar ai zina kenan. A zahiri kuma in buƙata take tsakanin ɗa namiji da mace a ɓoye, dama abin da zaka faɗa kenan wannan. To amma dai shi ma lafazin na malam ɗin shi ma bai ce zina ba. Su suka ɗauko suka ba ta fassara matsayin zina. Kaga su ma sun yi amfani da ma'ana ba lafazi ba, kuma sun gina caji.
Su ma ana
Kaga kenan me dokar bacci ya bige da gingidi kenan. Wallahi ina faɗa maka bisa abin da nake na fahimta, nake ƙara fahimta, wallahi wannan shari'a ga baki ɗayanta siyasa ce. Yawa in ma ƙara faɗa wani abu ka ji, yawa ka duba fa ka gani, Ni ba kaɗai nake zuwa, sai mai taya ni, mu muke zuwa shari'a. Amma kan lauyoyi aka ce SAN SAN guda 19. Ka san Allah, billahi la ilaha illa huwa, duk abin da yake gaban kotu wannan Lamido Sauran Ɗinki shi kaɗai ya mafi gaban ya haka, shi kaɗai zai iya. Amma saboda kawai a ci kuɗin gwamnati, aka je aka ɗauko SAN da ba sa zuwa ƙaramar kotu irin wannan, aka ce wasu za su gabatar da duk abin da suke yi din bai fi abin da wani lauya guda ɗaya a Ministry of Justice zai yi ba tare da ka bashi ko dama ana biyan su.
Wato siyasa sai a fahimta.
Wallahi siyasa ce a cikin wannan shari'a.
To amma barista, mutanen gari ba sa ce razana kuka yi da su ba, shi sa kuke faɗa haka?
To ba kuna gani abin da ke faruwa a kotun ai. Me suka tambaya muka kasa ba su amsa. Hasali ma cewa muka duk wannan abubuwan da suka faɗa mun faɗa, amma fa ga hujjar mu. Mun yi fassara ce, magana ce mun yi fassara ba daidai ba. To sai ce ma fassara ba tasa bace ba, ta malam wani ce a cikin littafi na kaza, kuma ya ɗauko ya kawo. Yanzu misali an ce Nana Safiya annabi ya aure ta, amma fa a yayin da yake musunta hadisin ya cewa ba na gaskiya ba ne, ya aure ta, ya ce ya sanya yancin ta tunda baiwa ce, ya sanya yancin ta a matsayin sadakin ta. Sai aka samu wata riwayar yawa wadda take daga Malik, ake cewa ba a ba da sadaki da yanci, domin sadaki ya kamata ya zama wani abu kamar da za a iya ɗauka a kashe, yanci kuma ba wasu kuɗi ba ne ba da zaka mora. Sannan shi kuma bawa, tunda ana yin aure ne da yadda, to shi bawa an kace zan aure a lokacin da yake bawa, ai umarni ka bashi, bai sai ce a'a ba. Wuce masa kai masa kiran kenan, duk abin da ka faɗa zai iya cewa eh, bai sai ce a'a ba. To kai kenan in ka fassara shi ka ɗauki ma'ana cewa kenan auren dole kenan ake. To ko da ba hakan ba ne, ai sai dai a ce kayi fassara ba daidai bisa fahimtar ka ba daidai ba. To bare shi da ya ce a'a, ai wannan ma kalaman ma ba nasa ba ne ba, na malam wane ne, Maliku ne ya faɗa, ga littafi ya ɗauko ya fassara.
Barista, mu dan dawo kan
Shin yanzu ko a kan ku me matsayar kuma akan wannan shari'a?
Wallahi na faɗa wannan shari'a banda abin da suke nema ba zai tabbata ba. Na faɗa cajin ma ba daidai ba ne.
Kan batun ne ba a sallame shi.
Wato sun yi azarbaɓi kenan.
Dalilin da isa na ce kawai a sallame shi, kai a tsaye ana ta siyasa, ana ɓata lokaci, kuma mutanen unguwa, mutanen gari ana yaudarar su, ana cewa Malam Abdul Jabbar ya yi ɓatanci ga annabi, bayan cajin ma da yake gaban kotu ba na ɓatanci ga annabi ba ne ba.
Yadda ta kasance kenan a zaman yau a daga nan babbar kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a Ƙofar Kudu. Ku kasance da Premier Radio a nan gaba kaɗan domin saurare da kuma jin jerin labaran da kuma cikakken rahoton yadda aka zauna a kotun yanzu. Abubakar Haruna Galadanci nake cewa a huta lafiya.